الله.
Auzu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi, muna mika godiyarmu kyakkyawa ga Ubangiji subhanahu wataala wanda ya aminta da mu ya ba mu dama domin samun halartar wannan sabon bagire ko kuma sabon shiri na shigowar watan Ramadan. Masu kallon mu, wannan sabon shiri ne da gidan talabijin ko hukumar gidan talabijin ta Al'umma TV ta kirkiro domin taimakawa da kuma wato biyo hanyoyin da ya kamata mai kallo ya fahimci menene watan Ramadan. Wannan sabon shiri shiri ne da aka yi wa suna Farfajiyar Watan Ramadan. Farfajiyar Watan Ramadan shiri ne wanda zai dinga zakulo muku hanyoyi waɗanda ya kamata mutum ya bi idan yana cikin watan Ramadan. A cikin shirin namu muna tare da ɗaya daga cikin matasan malamai da muke da su a jihar Zamfara, kuma ɗaya daga cikin limamai na masallatayin Juma'a da muke da su a nan cikin jihar Zamfara, musamman a garin Bungudu, wanda a Sheikh Malam Nasir Bala Bungudu yake jagoranta, wanda shi ne malaminmu da za mu fara gabatar da wannan shiri namu, kuma muna kyautata tsammani cikin iyawa Allah da shi za mu yi har ƙarshen watan Ramadan. Wannan shiri mai kallo yana iya tura saƙo ko kuma ba da shawara ta hanyar lambobin da za ku gani cikin akwatin talabijin ɗinku. Tambayoyi akan Ramadan ko kuma shawarwari akan Ramadan. Kada mai tura saƙo ko ba da shawara ya ba da shawara wadda ba ta watan Ramadan ba ko tambaya wadda ba ta watan Ramadan ba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya amintar da mu, ya ba mu dama na gabatar da wannan shiri, ya kuma ba mu lada na shi wannan aiki da za mu yi na karkato hankalin 'yan uwa musulmi zuwa ga ainihin shi watan Ramadan. Babban bakonmu ko kuma babban malaminmu a daidai wannan lokaci, a Sheikh Malam Nasiru Bala Bungudu. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Nafi wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am. Akramakallahu, a masu kallo za su so su ji wane ne Malam Nasiru Bala Bungudu.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu taslimi ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'awatihi wa hatada bi hadayhi wastanna bi sunnati ila midin. Amma badu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan gidan talabijin mai albarka, ina yi mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A taƙaice sunana Nasiru Bala Bungudu, ana mani alkunya da Abu Khadija. Sannan ni haifaffen garin Bungudu ne, kuma na tashi a garin Bungudu, nan na yi karatuna na makarantar allo, nan na yi firamare, nan na yi sakandare. Daga baya kuma na je Federal Polytechnic Kaura Namoda, inda na karanta public administration. Daga baya kuma na karanta wato kwamfuta. A halin yanzu ina aiki da hukumar ɗa'a ma'aikata ta gwamnatin tarayya da ke da ofis a jihar Zamfara, wato Code of Conduct Bureau, kuma ni ne Chief Corruption Monitoring Officer, ma'ana babban jami'i mai sanya ido game da abin da ya shafi cin hanci da rashawa. Haka kuma a yanzu ni ne babban limamin masallacin Juma'a na Salih ibn Abdulaziz da ke unguwar Sarki a garin Bungudu. Kuma akwai cibiyoyi na addinin Musulunci waɗanda nake ma jagoranci a matsayin darekta. Daga ciki akwai Ummahatul Mu'minina College for Arabic and Islamic Studies, sannan akwai Aisha Institute for Quranic Memorization, da kuma cibiyar mu ta yada addinin Musulunci mai suna Darul Qur'an wal Hadith. Bayan wannan ni ne darakta mai kula da ɓangaren da'awa na jihar Zamfara a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta jihar Zamfara, kuma ni ne babban mai ba da fatawa, wato mufti na majalisar agaji ta jihar Zamfara.
Haka kuma ni ne mataimakin sakatare na ita wannan ƙungiya mai albarka ta jihar Zamfara. Kuma a halin yanzu ina da mata biyu da 'ya'ya, tubarakallah, alhamdulillahi, ina da 'ya'ya 13.
Masha Allah.
So wannan shi ne a taƙaice, Malam Nafi'u.
Na'am. Akramakallahu, da yake ni ne za mu gabatar da wannan shiri tun daga farkon watan Ramadan har zuwa ƙarshen shi.
Na'am.
Suna na Nafi'u Aliyu Gusau, kuma ni zan ci gaba da gabatar da wannan shiri da izinin Ubangiji. Akramakallahu, mun zo da tambayoyi da dama.
Na'am.
Kuma tambayoyin duka sun jingina da ainihin shi watan Ramadan.
Na'am.
Tambaya ta farko, mai tambaya yana cewa, me za ka ce game da shi asalin wannan wata na Ramadan?
To, Malam Nafi'u, shi watan Ramadan, kamar yadda muka sani, ɗaya ne daga cikin watannin musulunci 12. Domin Alkur'ani mai girma ya tabbatar da a addinin musulunci muna da watanni 12, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum, har zuwa ƙarshen aya.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya ce lalle lissafi na ƙididdigar watannin shekara a wurin Allah maɗaukakin sarki wata 12 ne. Allah ya ce daga cikin waɗannan watanni 12 akwai huɗu waɗanda ake ce ma ashhurul hurum, ma'ana watanni masu alfarma. To waɗannan watanni masu alfarma shi Ramadana baya ciki.
Na'am.
Domin muna da Rajab, muna da Zulqa'ada, muna da Zulhijja da kuma Almuharram.
Na'am.
Amma shi watan Ramadan, abin da ya bambanta shi da sauran watanni a musulunci, to shi kaɗai ne ɗaya ɗayan watan da za ka nema a cikin Alkur'ani ka samu sunan shi. Amma duk sauran watanni babu wani wata da za ka ga sunan shi a cikin Alkur'ani mai girma. Watan Ramadana kaɗai ne Ubangiji ta'ala yake cewa, shaharu Ramadana allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah ta'ala yake cewa watan Ramadan shine wanda aka saukar da Alkur'ani a cikinsa, shari'a ne ga mutane da kuma bayanin shari'a da kuma rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya.
Na'am.
Kaga wannan yana daga cikin ababen da ya bambanta watan Ramadana da sauran watannin da ba shi ba.
Na'am.
Na biyu, watan Ramadan za mu ga cewa tun kafin ya iso, wato har wani tarbansa ake yi, ake maraba da shi, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa, idza aqbala Ramadan nada munadin, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idan watan Ramadana ya tunkaro, kamar irin wa'annan kwanuka da muke ciki, to wani mai kira yana yin kira, ma'ana daga cikin mala'iku, yana shela, yana sanarwa, yana yekuwa cewa ya kai mai kwaɗayin alkhairi, ka zaburo, ka gabato, lokacin da za a baje kolin alkhairi yayi.
Na'am.
Sannan yana cewa ya kai mai kwaɗayin sharri, ka taƙaita, ka taka burki, domin yanzu ba lokacin sharri ba ne. Kaga in banda watan Ramadan babu wani wata da aka samu ana yi ma irin wannan niya kafin zuwan shi.
Na'am.
Sannan har wa yau in muka dubi shi wannan wata na Ramadan, wata ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Wahayi na farko da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yi masa shi ne a cikin watan Ramadan. Domin za mu ga shi sauka Alƙur'ani mai girma wato nau'i ne biyu. Akwai sauka Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, wanda ga baki ɗaya kofin na Alƙur'ani aka saukar da shi a wannan Baitul Izza. Daga Baitul Izza zuwa wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an saukar da shi ƙiri-ƙiri, guntu-guntu a tsawon shekaru 23. An yi 13 a Makka, sauran 10 su ne waɗanda aka yi a Madina. To lokacin da aka saukar da Alƙur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga a cikin daren Lailatul Qadari ne. Daren Lailatul Qadari ɗaya ne daga cikin darairai na shi wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Lalle mun saukar da Alƙur'ani a cikin dare mai daraja, shine Lailatul Qadr. Kaga Alƙur'ani kenan an fara saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan. Sannan watan Ramadan Wata ne da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan Ramadana ya shigo za a rufe ƙofofin wuta, za a buɗe ƙofofin aljanna, sannan za a kama kangararrun shaiɗanu ga baki ɗai, a yi masu ƙuƙumi, a yi masu maruruwa, a ɗaɗɗaure su. Kaga wannan ya nuna mana Ramadana yana da bambanci da waɗansu watannin da ba shi ba, domin kaga watan Ramadana an ce za a buɗe ƙofofin aljanna. Wannan yana alamta cewa abu kaɗan mutum zai yi, Allah ya girmama mashi sakamako, ya ba shi lada mai yawa, ya kuma yi masa tukuici da aljanna a cikin watan Ramadan. Da haka a cikin watan Ramadan aljanna ba ta da wuyar samu. Sannan a cikin watan Ramadan idan aka rufe ƙofofin wuta, to kaga sai da gasken gaske mutum zai yi abin da za a iya cewa za a yi mashi sakamako da wuta. Saboda za ka ga a cikin watan Ramadana mutane suna ƙara himma wajen ayyuka na ibada, suna taƙaita wa'insu ayyuka na fasadi da sabon Allah Maɗaukakin Sarki. Sai ka ga gaba ɗaya a watan Ramadana wani bai saba ma Allah ba irin saban da zai sa a yi masa sakamako da wuta. Sannan su shaiɗannu, kangararrun shaiɗannu, dama a cikinmu akwai shaiɗannu aljannu waɗanda suke ingiza mutane zuwa ga ayyuka na sabo, musamman waɗanda suke kafirai. Allah ya ce alam tara anna arsalna shayatina alal kafirina ta'uzzuhum azza. Allah ya ce shin baka sani ba ya Rasulullah, lalle muna sake shedannu ga waɗanda suke kafirai, suna ingiza su ga ayyuka na saɓon Allah matuƙar ingizawa. To kaga hatta da muminai musulmai akan samu wani lokaci shedannu su yi tasiri a kansu wajen tura su ga ayyuka na banna. To ire-ire waɗannan kangararrun shedannu ana ɗaure su a cikin watan Ramadan, sai ka ga an samu natsuwa wajen bauta Allah Maɗaukakin Sarki. Domin ma na fi yadda ka san gwamnati tana da ma'aikata masu kaki, masu kayan sarki, akwai irin soja, akwai ɗan sanda, civil defense, custom, immigration da sauransu. To haka su ma shaiɗannu runduna runduna ne. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Allah ta'ala yake cewa lalle shi shaiɗan yana ganin ku shi da rundunarsa ta inda ba ku ganin su. To wa'innan rundunonin na shaiɗan kullum yadda ka san a makarantar boko, secondary ko primary ana assembly, to haka shi ma shaiɗan kullum sai ya yi assembling wa'annan zuri'a tashi, ya ce masu duk wanda ya fi aikata fitina mai girma a cikin watan Ramadana ko ba a cikinsa ba, to zai ɗauke shi ya ɗora shi akan kujera ta sarauta, ya sa mashi kambi irin hulan nan ta mulki. To a wannan lokaci za su ɓarke a cikinmu, kowa da irin aikin da ya kai. Wa'insu kawai wasu wasi suke sawa a wurin tsalki. Zaka ga akwai inda an ka jarabta da irin wannan matsala. In duro mutum zai ƙarar a wurin tsalki sai ya ji cewa tsalkin bai yi ba. Wani zaka ga ana sanya mashi wasu wasi ne a wurin sallah. In dai sallah ce wannan zai yi, to matuƙar ba jam'i yake bi ba, to rikici ya fara shigo shi kenan. Sai ya dinga tunanin uku na yi ko huɗu, kaza kaza da sauransu. To haka dai suke shigowa cikin al'umma. To in watan Ramadana ya yi aka ɗaure su, sai a samu sauƙin gudanar al'amura. So wannan dai a taƙaice shine.
Na'am. Akramakallahu, duk da wato lokaci yana hararen mu. A taƙaice, shi watan Ramadan menene bambancin shi da sauran watanni, duk da ka fara dan yin tsokaci baya, a taƙaice bambanci ne da sauran watanni 11.
To Bambancin watan Ramadana da sauran watanni 11, kaga a cikinsa kaɗai ne Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wannan ibada ta azumi wadda za a yi wata guda kacokam ana yi. In banda Ramadana babu wani wata a cikin watannin musulunci wanda ake azumta shi daga farko har ƙarshe. Na biyu daga cikin abin da yake nuna mana bambancin watan Ramadana da sauran watannin da ba shi ba, a cikinsa kaɗai ne ake samun daren Lailatul Qadari. In banda watan Ramadana babu wani dare ko wani wata da zaka iya samun Lailatul Qadr a cikin shi sai dai shi watan Ramadan. Sannan za mu ga a cikin watan Ramadana kaɗai ne aka shar'anta sallan nafila ta tarawihi kuma a cikin jam'i, wanda duk sauran sallolin nafilar da ake yi kaga mutane suna zuwa ne a cikin gidajensu su yi gwargwadon yadda suke iyawa. Amma ita wannan ta tarawihi wadda mutum zai yi a cikin jam'i ta fi wadda zai je ya yi shi kaɗai a gidan shi.
Sabanin in ba nafilar watan Ramadana bace irin wannan, wadda mutum zai yi a gidan shi tafi lada. To kaga wannan duk yana daga cikin abin da ya bambanta wannan wata na Ramadana da sauran watannin da ba shi ba. Sannan daga cikin abin da ya ƙara bambanta shi da sauran watanni, a cikinsa ana nunnunka ayyuka na bayan Allah. Wato maimakon yadda an ka saba a wato alhassanatu bi ashar amsalha, to a cikin watan Ramadana Allah yana ƙara nunnunka ayyukan bayi domin girmama musu sakamako da lada a ranar alkiyama.
Masha Allah. A masu kallon mu, kun dai ji malam ya ɗauko bayanai game da abin da ya shahe shi wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah kuma ya amintar da mu cikin wannan wata mai alfarma, ya kuma ba mu lada, ya zama sanadiyar samun tsira duniyar mu da kiyamar mu. Muna godiya ƙwarai da gaske, sai kuma gobe kuma idan Allah ya kai mu. Na gode ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.